Daga cikinsu akwai Abu Jahal. Haka muke ce da shi Abu Jahal saboda jahilin ne. Wa huwa Abul Hakam, sunansa na haƙiƙa shine Abul Hakam, baban hikima. Amr bin Hisham, Amr ɗan Hisham. Sai Ibnu Kathir ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Amin, amin. Qatalahu Mu'adh bin Amr bin al-Jamuh, wanda ya kashe shi shine Mu'adh bin Amr bin al-Jamuh, wa Mu'awwiz bin Afra, da Mu'awwiz bin Afra. Mun tattauna wai wace Afra, waye babansu? Babansu shine Al-Harith ko? In ka koma cikin Sahihul Bukhari zaka tarar da hadisi mai namba 4141. Imamu Ibn Kathir, a sorry, Imam Bukhari ya yi ruwayar wannan hadisi da yake nuna yanda aka kashe Abu Jahal, yanda aka kashe Abu Jahal. Hadisi ne ruwaya ta hanyar Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf yake cewa baina ana waqifun fi saffi yawma Badrin, ice katsam ina tsaye a sahun yaƙi, ka annahum bunyanun marsus, ina tsaye mun yi sahu sahu a filin yaƙi, inji Abdurrahman bin Auf. Yace kawai sai fa nazartu ayyamini, sai na duba dama na, wa an shimali, na ƙara duba haguna, ice fa idza ana bi ghulamaini min al-ansari, sai ga wasu ƙananan yara a haguna da damana. Ƙananun yaran nan da aka ce, ka sani cewa sun kai alal aƙalla shekara 15. Da duk wanda bai kai shekara 15 ba, in za a fita yaƙi Annabi ta yake koma. Ina jin an gane. Duk da mai cewa zai iya ce ma ba lallai sun kai 15 ba, saboda me? Saboda asali ai ba yaƙi aka fito ba. Akwai yiwuwar wanda bai kai 15 ba ya biyo shi ya ƙyale shi. Amma muka zo gazwatu Uhud, za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi bin Umar, kai i gida, shekarar ka 14 saura ɗaya. Allah ya sa an gane. Yawwa. To Abdurrahman bin Auf ice na duba hagu na duba dama na, sai ga wasu yara ƙanana. Yace a hadithatin asnanuhuma, shekarunsu ƙananan yara ne. Yace tamannaitu an akuna baina adla'a minhuma. Ice kai, sai na ji dai dama dai a ce wasu manya ne jarumai gwaraza a gefe na, in an kawo hari ta can akwai mai ɗauki, in an ka ta can akwai mai ɗauki, ni na ji da tsakiya. Amma wa'annan yaran me za kaman ya raina su ko? Yawwa. Kawai ana wannan sai ce fagamazani ahaduhuma, kawai ɗayansu sai ya zungure ni, ɗayan yaran nan sai ya zungure ni. Faƙala ya am, sai ce ya baffana. Kaga kenan asali ana girmama manya. Duk inda kaga wanda ya girme ka yayi sa'an mahaifinka, sai ka ce baba kaza kaza, in za ka yi man magana, baba kaza kaza. Ina jin an gane. Haka wanda ya yi wa ma da kai, ka ce mar yaya kaza kaza. Amma dai na ba laifi kuna cewa baban, amma dai yaya gani kuke yayi tsarara ko ai. To Allah ya sauke. Ya am, ya baffana, hal ta'rifu Aba Jahalin? Ka san Abu Jahal? Qultu na'am, ya ce na san shi mana. Ma hajatuka ilaihi yabna akhi? Yace to me kake nema da shi kuma ya kai dan dan uwana? Shi ma kamar ya ce to kai kuma ɗana, me za ka yi wa, me ya haɗa ka da Abu Jahal? Qala, sai ya ce ukhbirtu, an bani labari, annahu, shi ɗin, ya subbu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yana aibata manzan Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Yace wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, la in ra'aituhu, wallahi na gan shi muka yi ido huɗu da shi, la yufariqu sawadi sawadahu hatta yamutu al'ajalu minna. Ice wallahi inuwata muna tahu mu gama, in inuwata ta hau kan inuwarsa, Wallahi ba za su rabu ba sai wanda kwanansa ya riga ƙarewa ya mutu a cikinmu, ko in kashe shi ko ya kashe. Saboda me? Saboda na ji labarin yana zagin manzon Allah. Wannan shine matsayin annabi a wajensu, rayuwarsu suke miƙawa. Shi isa Hassanu bin Sabit ice fa inna abi wa walidahu wa irdi li'irdi Muhammadin minhum wiqa'u. Ice da uwata da ubana da uban ubana da mutuncina na miƙa shi fansa ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan yaron yayi. Ice fata'ajjabtu lizalika, ice yaron nan sai ya bani mamaki. Ice fa ghamazani al-akhar, ice na ɗaya ɓarin ma kawai ba sai na ji yana zunguri na ba. Fa qala li mithlaha, shi ma sai ya ga yin irin abin da wancan ya gaya. Ice falam anshab, ban ɗau wani lokaci ba ina leƙawa ina hangawa, an nazartu ila Abi Jahalin yajulu fin nasi, kawai sai na hango Abu Jahal yana shiga yana fita a cikin sojoji rundunar arna. Qultu, sai na ce, ala inna haza sahibukum alladhi sa'altumuni. Ice ku saurara, kun ga wancan gashi can shine mutumin ku da kuke nema. Ice fabtadarahu bisayfaihima, kawai sai suka rufa fashi da takubbansu, fadarabahu hatta qatalahu, suka dinga zuba masa sara sai da suka kai shi kiyama. Thumma sarafa, sannan suka dawo ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah, fa akhbarahu, suka bashi labari. Fa qala, annabi ya ce, ayyukuma qatalahu, waye a cikin ku ya kashe shi? Qala kullu wahidin minhuma ana qataltuhu, kowa a cikin su zai ce ni na kashe shi, ni na kashe shi ya manzan Allah, ni na kashe shi ya manzan Allah. Wani zai iya cewa ah to ba dan Allah suka fito jihadi ba, ba dan Allah suka kashe Abu Jahal ba, na me za su zo suna gaya wa annabi har ma ana musu ni na kashe shi, ni na kashe shi? Eh, Allah ne ya faɗa Qur'ani ya ce ku yi aiki, Allah zai gani, manzan Allah ma zai gani. Ina jin an gane. Saboda haka ba laifi ba ne dan sun zo sun faɗi ƙoƙarinsu da suka yi. Bal ma hadisi yana nan, annabi sallallahu alaihi wasallam wani daga cikin sahabbansa yana zaune yana ba da labarin yaƙi da aka yi, ya ce kun gan mu a filin yaƙi yanda muka ringa zubar da arna, wane kawai in ya ɗaga takobi sai ka ji ya laftawa kafiri ya ce karɓi wannan. Sai suka ce a ba dan Allah kai ba, kuri ka zo kake yi ko? Sai aka gaya wa annabi, sai annabi ya ce menene abin laifi cikin abin da kai dan Allah kuma aka yaba maka? Ina jin an gane. Yawwa, waye kashe shi? Kowa yana cewa shi ne. Sai annabi ya ce hal masahtuma saifai kuma kun goge takobinku ne? Qalala, sai suka ce ba mu goge ba. Fa nazara fi saifaini, sai ya duba takubbansu sai ya ga wato ainihin kowace jina-jina, sai ya ce kila kuma qatalahu, duk kubin ne kuka kashe shi. Allah isa ana ganewa. Wannan labarin kisan Abu Jahal kenan. Sai dai wannan kisan da suka yi mar, su sun zaci ya mutu mus, amma bai mutu mus ba da sauransa. Ka san ko a dabbobi shegun sun fi taurin rai. Ina jin an gane. Yawwa, to za mu ji ya aka yi, wa ya ƙarasa shi. Wa'annan su biyun, wa'annan yaran su ne Ibna Afra. An gane? Yawwa, to mu matsa. Abu Jahal wa huwa Abul Hakam Amr bin Hisham la'anahu Allah amin. Qatalahu Mu'az bin Amr bin al-Jamuh wa Mu'awwidh bin Afra wa tammama alaihi Abdullah bin Mas'ud. Wanda ya ƙarasa shi shine Abdullah bin Mas'ud. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, zaka tarar da Ibn Jarir at-Tabari ya kawo ruwaya wadda take mai tsaho ce ta hanyar Ibn Humayd. A cikin ruwayar mai tsaho shine bayan an gama yaƙi, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku dubo min Abu Jahal, me labarinsa, an aika shi ko kuma dai har yanzu yana nan? Kun san ba Annabi ya tura ni dan yana kokonto ba, dan an mar wahayi za a kashe shi tun jiya. An gane? A je a dubo man labarinsa. Aka tafi ana ta neman sa. Ice idan ya ɓace muku a cikin gawawwaki, ice ku duba gwiwarsa, ya muna yara ya taɓa fawa ya kuji, taban yana nan, ku gane shi da shi. Ina jin an gane. Aka tafi ana ta neman sa, sai a cikin gano shi da aka yi, Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, fawajadtuhu bi akhiri ramaqin, ice sai na same shi a numfashinsa na ƙarshe yana shashshekan mutuwa. Ice fa araftuhu, sai na gane ɗan iska. Ice fa wada'tu rijlayya ala unuqihi, ice kawai ina zuwa sai na taka wuyansa. Ina jin an gane. Na taka wuyansa. Ƙala, ice Abdullahi ɗan Mas'ud, wa qad kana dabatha bi marratan bi Makka, ice akwai wata ran a Makka da ya taɓa shaƙe ni ya ƙi ya sake ni. Kun san baya da mutunci, da ya samu dama akan musulmi sai ya tozarta shi. Ice fa'azani wala kadhani, ya cutar da ni. Ice thumma qultu, da na taka wuyansa sai na ci, hal akhzaka Allahu ya adu wallah? Ice shin Allah ya tozarta ka, ya nuna ma ƙarshen ka ya maƙiyin Allah, ko kuma dai yaya? Qala wa bimadha akhzani? Sai ce to da me zai tozarta ni? In ji wa? In ji Abu Jahal. Ice a'madu min rajulin qataltumuhu, akhbirni liman dabratal yau. Wai Abdullahi dan Mas'ud yake tambaya ya gaya mar waye nasara ne a yaƙin. Gaji dan iska, wai waye nasara a yaƙin? Shi kuma Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce lillahi wa li rasulihi, nasara yau ta Allah ce, ta manzan Allah ce. Ibnu Jarir ya ce haddasana Ibnu Humayd qala haddasana Salama an Muhammad bin Ishaq wa za'ama rijalun min Bani Makhzum anna ibn Mas'ud. Yace wasu suna rayawa 'yan kabilar Banu Makhzum suna cewa Abdullahi dan Mas'ud kana ya kulu, ya kasance yana cewa qala li Abu Jahal, Abu Jahal ya ce da ni lokacin da ya taka mar wuya, ice da shi laqad irtaqaita ya ruwai'i al-ghanami murtaqan sa'aba. Ice ya kai a in an ce ruwai'i da tasgiri ne na ra'i, ra'i mai kiwo kenan, ra'il ghanam mai kiwon awaki da tumaki kaskantacce ne a cikin Larabawa. Wai talaucinsa ya kai ba zai ma iya kiwon raƙuma ba. To a ce ma mai kiwon awaki kaɗai an ƙasƙanta ka, sai kuma aka yi tasgiri aka ce ɗan ƙanƙanin mai kiwon awaki da tumaki, wai zai ci mutuncin dai Abdullahi ɗan Mas'ud ne, sabo da yi kenan gawa da gatsini. Ya ce da shi haka, ice ka aikata aiki mai girma, ni ka taka wuya ko? Shi kuma da ya gaya mara haka sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya fusata. Ice thumma ihtazaztu ra'sahu, ice kawai sai na tsinke kansa. Thumma ji'tu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nazo wajen manzon Allah da kan. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, haza ra'su aduwillahi Abi Jahal, ga kan maƙiyin Allah Abu Jahal nazo da shi. Qala, sai ya ce Abdullahi dan Mas'ud, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Abdullahi annabi ice Allahi allazi la ilaha ghairu, ice kana rantsuwa da ubangijin da babu abun bauta sai shi? Ina jin an gane. Sai ya ce wa kanat yamina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ko ya kasance haka yake rantsuwarsa.
Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Haka annabi yake rantsuwa, kamar yana nema Abdullahi dan Mas'ud, zaka iya rantsuwa da wanda babu abun bauta sai shi? Qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qultu na'am, nace ƙwarai kuwa ya manzon Allah, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ina rantsuwa da wanda babu abun bauta bisa ga cancanta sai shi. Yace thumma alqaitu ra'sahu baina yaday rasulillah, sannan na jefar da kansa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, dan Mas'ud ya ce, fahamidallah, sai annabi ya ce alhamdulillah. Wannan shine nihaya, ƙarshe nawa na Abu Jahal. Na'am, to mu matsa.